Wato idan kai ɗan gwagwarmaya ne, sai ka wayi gari a cikin wata al'umma da ake zaluntanta, an danne ta, azzalumai sun yi babakere a kanta, ana bautar da ita. To kai kuma kana so ka yi gwagwarmaya don ƙwatan 'yancin waɗannan mutanen da kuma dawo musu da damammakinsu. To abu na farko da ake, Alhaji Aliyu, sai ka duba su mutanen kan sun fahimci abin da ka fahimta? Ba wai gwagwarmayan ƙwato musu 'yancinsu za ka je yi ba. Wannan fa har 'yan duniyan da suka san yadda ake gwagwarmaya haka suke yi. Ka fahimta, arma? Idan ka tashi sai ka ga al'ummarka yanzu duk 'yan gwagwarmayarmu da suke faɗi tashi, ai abin da suke buƙata a samu sauƙi, ana zaluntan al'umma, an danne al'umma, an ba haka ba ne? To matsalar shi ne gwagwarmayar ita ma ba su iya ta ba. Shi gwagwarmaya in za ka yi akan waɗansu mutane da aka zalunce su, azzalumai sun danne su, sun riƙe musu dukiyarsu, sun bar su a cikin jahilci, sun bar su a cikin mawuyacin rayuwa. To kafin ka tashi ka fara gwagwarmayar, man Sagir, abin da za ka yi, wannan danniya da aka ma mutanen kan, ka fara lura su mutanen kan sun fahimci an danne su? Su sun gane haka? Kar ka tafi kana faɗa, su kuma suna ganin azzaluman su ne nasu. Shi yasa ka dubi 'yan gwagwarmayanmu da yawa, mutum sai ya yi faɗi tashi, ya yi faɗi tashi, ko ɗaure shi aka yi ba ruwan talakawa da shi, saboda dama shi bai fahimci mai talakawan suke buƙata ba. Saboda haka sau da yawa za ka ji ɗan gwagwarmaya ya zo yana cewa in don ta talakawan nan ne ba za ma a to ai dama kai baka fahimci talakawan baka fara gwagwarmaya. In kashe ɗan gwagwarmaya aka yi sai ka ji ba ruwan jama'a, saboda dama shi yana musu faɗa ne, amma shi bai fahimci su wadda zai yi faɗa a kansu sun fahimci abin da ya fahimta ko ba su fahimta ba. Saboda haka lokacin da ka ga mutanenka a cikin jahilci, kafin ka tashi fafutukan neman abin da zai fidda su a jahilci, sai ka lura su ɗin sun fahimci jahilcin nan illa ne a kansu. Idan ba su fahimci illa ba, in ka kawo makarantar masu za su ɓata makarantar. Dole sai sun san ƙimar ilimin. Idan ka fahimci ba su sani ba, to yanzu ba gwagwarmaya ne a gabanka ba, wayar musu da kai shine a gabanka. Su fahimci abin da suke ciki na rayuwa, danne su aka yi, zaluntar su ake yi, rayuwar da suke yi ta jahilci rayuwa ce ta walakanci da ƙasƙanci. Su fahimci haka tukunna. Shi yasa duk annabin da ya zo za ka ga ya fara shiga cikin talakawa ne tukunna. Kun gane magana? To lokacin da shi kuma azzalimi ya ga talaka ana wayar mishi da kai, to a lokacin za ka ga mala'un sun tashi, domin sun san ƙarshen abin da zai faru. Amma idan ba su fahimta ba, to lokacin da ka je za ka musu gwagwarmayan ma, azzaluman da su da su yi aiki su yaƙe ka. Jama'a mun fahimta? Shi yasa da yawa idan ka lura da azzalumanmu na ƙasan nan, ka lura da siyasarsu, su azzalumin sun fi 'yan gwagwarmayan fahimtar talakawa. Shi ɗan gwagwarmayan bai fahimci talakawan ba, shi azzalumin da yake cutansu shi ya fi ɗan gwagwarmayan gane lagon talakawan. Shi yasa zai gama danne su ya zalunce su. Duk ran da ya kira gangami sai a zo a cika gari. Jama'a mun fahimta? To wannan za ka fahimce shi a Alƙur'ani da Sunna. Matukar al'ummarka baka wayar musu da kai akan rayuwar ƙasƙanci da kashi ba, to ba da su taɓa ganin ƙimar mai gwagwarmaya akan wannan tsarin ba. So lokacin da ka fahimci sun gane, sun san abin da suke rayuwa a ciki ƙasƙanci ne, kashi ne, to yanzu duk yunƙurin da za a yi In Allah ya yarda za a yi nasara. Jama'a, muna fahimta? Shi yasa da yawa, da yawa, ba duka ba, da yawa mutanenmu ba wai gyara suke so ba, mafita suke so. Da yawan mutanenmu man sagir ba wai a gyara ƙasar su ma suke so ba, a'a, mafita suke so, kowa shi ma ya samu abin da ka samu yake so. Shi ba damuwansa a gyara makarantar anguwansu ba, a'a, damuwansa shi ma ya samu kuɗi ya kai ɗansu can. To kai in ka ɗauka damuwansa a gyara makaranta ne, to sai ka yi failing. Jama'a, mun fahimta? Motar da kake shiga, shi ma damuwansa ya samu mota ne. Shi yasa idan ɗan siyasa ya zo da mota sai kaga yana rawan jiki. In an bashi motan kuma shi kenan sai ya goyi baya, saboda dama shi damuwansa kenan. Ga nan duk makarantunmu, gidajenmu na kewaye da su, duka sun mutu sun lalace. Wa zai ce maka makwabcin makarantar na kwana da tashi da takaicin wai makarantar nan ta mutu? Damuwansa ya samu kuɗi ya kai ɗansa can. To su azzalimin sun gane damuwarku shine abin hannunsu, wai a ce taliya kaza kaza, ai ko me aka kawo mutanenmu za su karɓa. Su azzalimin sun san damuwan talakawan, kai ne baka fahimci talakawan da kyau ba. Jama'a, mun fahimta? To zaka ga duk yadda manzannin nan suka zo, yadda suka yaƙi ɓarna da yadda kuma suka samu taimakon Allah akan wannan ɓarnan, aka samu tabbatuwan imani da alkhairi a cikin al'umma. Allah ya ce, ƙalal mala'ul ladina kafaru min qaumihi, sai mala'u, manyan mutanen da suka kafirce daga cikin mutanen Annabi Hudu, sai suka ce, inna lanaraka fi safahatin. Suka ce mishi, mu fa muna kallon ka kana da wauta. Wa inna lanazunnuka minal kadhibin, sannan mun tabbatar kai kana daga cikin makaryata. Jama'a, mun fahimta? Kun ji martanin su? Inna lanaraka fi safahatin, suka ce mun lura kana da wauta. Suka gaya ma Annabi Hudu. In ba ku manta ba, Annabi Nuhu mun karanta a kissarsa, su ma abin da suka gaya ma Annabi Nuhu da masu bin su kenan. Wa ma naraka taba'aka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'ayi, gidadawa. To wannan sunnar su, matuƙar zaka yi addini, a'a, matuƙar zaka bi Allah, to kai ba gidaje ne, kai ba gidaje ne. Abinda za su kalle ka kenan, dan duniya abinda zai kalle ka kenan. Saboda haka hanyar da ka ɗauko hanya ce ta ci baya. A to idan ba taɓewa ba, ɗan Najeriya a wannan rayuwa da ake ciki, talaka kuma wai ya ga riƙe addini ci baya ne? To kai da baka riƙe addinin ba, gaba ka ci.